Makarantun haya Islam, ku daina karantar da littafin Yisa Guji, tare da cewa na san an daina karantar da shi yanzu ma da tsiya ba da arziki ba, don yanzu samun wanda zai iya karantar da littafin Yisa Guji ma da ƙyar ne. Saboda haka suka zo suka sanya Almantiqul Wadih. Almantiqul Wadih din shi ma karanta shi ake yadda ka san mutum yana cin leda. Ka san mutum yana cin leda, yana jin yunwa dai kawai dai. To ka je ka samu duk haya Islam din da ake karantar da Almantiqul Wadih, shi malamin yana fahimta, balle su waɗanda yake karantarwa. To me ya zafi? Ku cire kafirin ilimi, ba ku buƙatar shi. Ku karantar da musulmi Alqur'ani da sunna. Duk abin da ya zo a cikin Alqur'ani, da haka ake sanin Allah. Duk abin da ya zo a cikin sunna, da haka ake sanin Allah. Kaji Allah ya ce huwal awwal wal akhiru, sai ka ce wannan aya ta tabbatar da Allah al-awwalu ne, shine na farko. Wannan aya ta tabbatar da Allah al-akhiru ne, shine na ƙarshe. Ba a buƙatar wani abu bayan haka. Ina fata an gane. To amma kun ga galibi sai zo sai su kawo maka alwujudu wal qidamu wal baqa'u wal mukhalafatu. Duk waɗannan abubuwan, jama'a, haƙiƙa sun saba hanyoyin da ake sanin Allah maɗaukakin sarki. Ba ilmomi ne waɗanda suke nagari ba. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye.